Kan al'amuran siyasa, Honorable Yahaya Yari. Barka dai, barka da kasancewa.
Barka ka dai.
Alhamdulillahi, ga sha'ani na gwagwarmaya ta siyasa, ba a ce maka baƙo. Abu ne wanda ka taso kana yi, ina jin ka zama kansila, gwagwarmaya ta kai ga mukamai daban-daban na sha'ani na gwagwarmaya. Kuma cikin iyawar Allah, ina jin har takara ta matsayin na ɗan takarar mataimakin gwamna. Kuma
Gwamna.
A jam'iyyar Labour. Kuma cikin irin Allah, cikin wannan hikima da ƙwarewa da jajircewa da kishi, darajar gwamna His Excellency Dauda Lawal ya zaɓo ka ya baka wannan matsayi, ba da shawara ta musamman akan al'amuran siyasa. Muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
To tare da kai har yau, kamar yadda na faɗi tun da farko, mai girma babban mataimaki na musamman ga mai darajar gwamna.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Da kuma masu sauraron mu, ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am. Ko ta sanwa da kuka soma yau, cikin iyawar Allah ga mai girma mai ba da shawara ta musamman a cikin ta yanzu. Ilmantarwa da karwa kan wannan gwarzon shugaba wanda yanzu Allah ya biyo Zamfara, wanda zai ɗora tare da samar da jihar Zamfara sabuwa kamar yadda ya soma kuma aka ga kamun ludayinsa. Zan soma da shi mai ba da shawara ta musamman kafin in dawo gare ka. Kasancewar kai za mu jiyo ne domin fashin baki kan abin da shi mai girma ya tsaye magana a kai. Ranka dai, ga shi kusan ba kai da kammala ciki watanni 2 ba da kamun ludayin darajar gwamna His Excellency Dauda Lawal na jagorancin jihar Zamfara. A mahanga ta siyasa da baje alƙaluma irin masu farin gani da kuma tunanin kawo ci gaba, me za ka fara dasa ɗan ba da shi?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد ابن عبد الله ورحمة الله تعالى وبركاته. Abin da zan dasa ɗan ba da shi shine godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya arzita mu da wannan shugaba adali Dr. Dauda Lawal Dare a cikin wannan jiha.
To alhamdulillah. Mai girma babban mataimaki na musamman, kaji tashi handala kamar da al'umma suka yi. Ina jin kusan matashiya ce ga yaƙin neman zaɓe. To alhamdulillahi, yanzu ya soma jagorancinsa kamar yadda yanzu haka ya soma a gudanar da waɗansu muhimman ayyuka, kasancewa kusan waɗansu al'amura kusan ba sai an yi bayani a kansu ba, ille kawai mai gani ya gani, bayanai na tahi dangane da sakamakon da za a so mu gani insha Allah kan aiwatar da ayyukan ci gaba a wannan jiha tamu ta Zamfara. Ya ziyarci a babban birnin tarayya Abuja da waɗansu hukumomi na musamman domin ganin cewa an dasa kuma an aza wani babban bagire da jihar Zamfara za ta samu sa'ida ta ɓangarora daban-daban, ɓangaren sha'anin tsaro, ilimi da kuma kiwon lafiya. Musamman dawowarsa a yanzu kusan an gudanar da waɗansu shirarwa waɗanda za su tabbatar da abin da aka yi Da soma jagoranci a yanzu, me za ka ce dangane da ainihin kamun ludayi da matakin da ake?
Gaskiya ne. To, ai Bahaushe ya ce ido mudu, kuma mai kamar zuwa ake aika. Kuma su Zamfara sun gani, kuma shirye-shiryen da mai daraja gwamna yake aiwatarwa ba rufe suke ba. Ya yi mayawa uku Abuja wurin neman ma jihar Zamfara a abubuwa daban-daban, kama da tallafin tsaro, ɗauki daga jami'an tsaro na ɓangare daban-daban, daga DIA, Defense Headquarter, NIA, Wanda duk wannan ofisoshin da ya ziyarta an ɗauko hoton shi tare da su, Zamfarawa sun gani kuma sun tabbatar ɗin can ya je. Sannan kuma bayan dawowar shi kuma an ga da shigowar shi ofis da security ya fara karyawa, ya kirawo duka ɓangarorin guda huɗu, 'yan sanda, soja, civil defense da kuma na kayan ciki, ya fara tattaunawa da su, kuma ya nuna musu damuwa ta da halin da ake ciki na tsaro a jihar Zamfara, kuma ya gaya musu abin da ya yi da uwayen gidansu, wanda na san uwayen gidansu sun faɗa musu kafin ma shi mai girma gwamna ya iso. Kuma sanadiyar wannan mitin da aka yi da su ran da ya dawo, yau idan akwai wani mutum mai aboki ko wani ɗan uwa a yankin Ɗan Sadau, to ya buga waya ya tambaye shi yaya Ɗan Sadau take yanzu, ko wani hali waɗannan mutane suke ciki yanzu, jami'an tsaro sun dira masu ko a'a. To wannan ansa tana can Ɗan Sadau, wanda ka so sai ya buga ya jiya cikin nasarorin da ya samo daga Abuja kenan, wanda yanzu haka an fara fatattaka waɗannan mutane, wanda kuma bi iznillahi ta'ala nan da ɗan lokaci kaɗan mai daraja gwamna zai shawo maganin wannan matsala. Kamar yadda na ƙalubalanci wani shugaba da yake neman a yi sulhu can baya, na gaya masa cewa a'a, yana ganin kamar ko yana ganin dai mai daraja gwamna ya ɗauko matakin daƙile matsalar, shi yasa ba a son ainihin sakamakon da yaban ya je wuri ne, shi yasa hake yake son a yi sulhu. To kaga mai daraja gwamna ya hara kuma ɗai mafarin kira. Don haka wannan ɓangaren da izinin Allah ana sane da duk abubuwan da ake yi, amma mai girma gwamna yana ba da uzurruka ne domin yaƙin security da tabbatar da zama lahiya da tsare rayukan mutane ya ta'allaka ne constitutionally ga gwamnatin tarayya ga yadda yake a kundin tsarin mulki. To amma shi ko wanga abun bai ba mai daraja gwamna dama ya rungume hannuwa ne ana kashe mai al'umma ba, kuma bai yi wani abu ba. So shi yasa ya ga bari ya ta yi tsangwama sama domin a taho da sauri, in ma wani abu ne ake nema na kuɗi to a zo zai ba da don a kare mai rayukan mutane ne da kuma dukiyoyinsu, domin in an kashe mutanen to wa za a mulka? Malam Suleiman, to kayi shiru ba an sake nan. Don haka shi shugaba ne na al'umma kuma don al'umma, sannan ya fito ne domin ya taimaki al'umma, wanda da shi mun kai kamfen, da shi mun kai yaƙin neman zaɓen cewa a zaɓe mu, kuma da izinin Allah in an zaɓe mu za mu yi iyayen mu domin kawo wannan ƙarshen wannan matsala ta tsaro da Zamfara take fama da ita, wanda kuma wannan cikin kwana 50 da gashi wannan bawan Allah ya fita ya shiga har ma ya samo ɗauki, wanda tuni ya samu haɗin kan jami'an tsaro daga gwamnatin tarayya, kuma sun fara bashi wannan gudunmuwa kamar yadda ya nemo. Wannan mutum da mu da a kusa ba don a ce mun cika gida ɗa don yana uban gidanmu ba, da mutanen Zamfara suna ganin yadda.
Mina shaitan rajim, bismillahir rahmanir rahim. To Suleiman da kuma wanda ke tare da mu a daidai wannan lokaci, su waɗannan bayanai da suka gudana da aikace-aikacen Gwamna Dauda Lawal, kusan kamar yadda Honorable Yahaya Yari ya faɗa, bayyane suke. Ala basiratan duk yadda abubuwa kan je su komo dangane da gwamnatin nan, ai shi yanzu kusan in ce talakan jihar Zamfara ya fara bambanta ainihin ɗan duma da kabewa ko kuma aya da tsakuwa dangane da abin da ake ce ma ci gaba ko tsakanin jam'iyyun nan guda biyu na PDP da ke mulki a jihar Zamfara da APC da ke mulki a gwamnatin tarayya. Cikin dukkaninsu kwanansu duk guda kwana 50 da wani abu. Cikin kwana 50 da wani abu gwamnatin APC a gwamnatin tarayya ta ƙara ma talakan Najeriya mai har naira 423 daga yadda ta same shi. Wannan abu ya ta'azzarar da jidali da hauhawar farashin kayayyaki da tashin hankali na rayuwa, na tsadar rayuwa, wanda komai yanzu ya fi ƙarfin talaka.
Sai ba kila ɗorawa ba ne inda shi ba mai tsaya.
Ko ma dai mina ne, An ka ɗora to mugun abu dai an ka ɗora ɗan Najeriya bisa gare ƙarƙashin jam'iyyar APC ta Tinubu, Bola Ahmed Tinubu. Sai ka dawo ka haɗa ta da kwana 50 da wani abu na Dauda Lawal, wanda zuwan shi ya biya albashin watanni 3 na gwamnatin APC ta tsohon gwamna Mai Murhun Gawai da ya bari a kan kasa biyan albashin ma'aikata, kasa biyan pensioners, kasa biyan kuɗin makaranta na ɗalibai, kasa hana ma yara jarabawa su 18,000 asalin 'yan jihar Zamfara, kasa samar da ruwan sha a garin Gusau da kewaye na tsawon watanni 4, kasa komai, komai a taɓarɓare, komai a lalace. Yanzu halin da ake ciki, daga halin kaico da ni'asu zuwa ga hamdala da yi Allah godiya na samar da ruwan sha a Gusau, babban birnin jiha, da biyan albashi a kan kari, da kuma samar da fensho ga ma'aikata da malaman makarantun primary da waɗanda aka biya. Ko local government da ke samun tsaiko, upgrade ake masu dangane da tsarin da ake so na tafiyar da aikin albashi ya kasance bai ɗaya tsakanin jiha da ƙananan hukumomi. Kai Allah watakila sa ce wani zai bugo waya ce ai su malaman makarantun primary da ma'aikatan ƙananan hukumomi ba su ga albashinsu ba. Za su ga albashinsu bi iznillahi ta'ala ƙarshen wannan sati, saboda an gama wannan tsari na upgrade, ba kuɗinsu ne babu ba, su ma sun zo sun samu wannan rikici kuma an biya su kuɗaɗensu. To talakan jihar Zamfara yanzu yana iya aunawa, ɗan shi da bai iya zuwa makaranta ko kuma ba a iya biya mai maka kuɗin jarabawa. Sai da aka waye gari jihar Zamfara WAEC tana bin 1.6 billion naira, NECO tana bin 1.3 billion naira. Waɗannan accumulated figures ne na kasa biyan kuɗaɗen makarantu na shekaru da 'yan jihar Zamfara. Sai da aka shiga aka fita, in ji Allah, da yarda Allah aka biya waɗannan, aka yi negotiation da waɗannan mutane, kuma an ka biya kuɗin wannan shekara. Kuma duk mahaifin da ɗan shi ko ɗiyar shi ta kai babin ƙare secondary a bana, tana nan tana rubuta jarabawa ko nan yana rubuta jarabawa. Kuma gwamnati ta biya ba abin ko kwabo. Ruwan shan nan sun tabbata, albashin nan ya tabbata. To sai mutumin jihar Zamfara da ya wai comparing, shin wacce ce gwamnati, wacce ce jam'iyya wadda ke tausan talaka, wacce ce kuma ke gasa mai ɗayan gyaɗa ga hannun shi yanzu ga halin da ake ciki tsakanin gwamnatin APC da PDP? Shi game da Dauda Lawal Dare, sha'anin tsaro da shi ya yaƙin neman zaɓe. Lokacin da Allah ya sa ya zama gwamna, cikin jawabin shi ya tsara abubuwa guda shida wanda yake ce ma six point agenda. Number one wanda yake topmost daga cikinsu shine sha'anin tsaron nan. Kuma tafiye-tafiyen da kace mun yi a Abuja tare da shi, wannan ƙari ne bisa ga ƙoƙarin gwamna dangane da sha'anin tsaron nan. A wancan karo ya gana da tsaffin hafsoshin tsaron Najeriya kamin shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya canza su zuwa waɗanda ke nan. Bai yi ƙasa a gwiwa ba, ya tafi kuma gida-gida, ofis-ofis na waɗannan hafsoshin tsaro aka gana da su. Kuma kamar yadda Honorable Yahaya ya faɗa dangane da wani tsohon gwamnan jihar Zamfara da ya taɓa wata gwaɓa cewa ya kamata a yi sulhu da ɓarayi kamar yadda aka yi sulhu da 'yan Niger Delta. To, tsohon gwamna ta ya Allah ya kasa fahimtar me ake nufi da sulhu da waɗanda ake iya sulhu da su. A duk wanda ka ji an yi sulhi da shi, waɗanda ake ce ma freedom fighters ne ko separatist group, waɗanda suke kallon akwai wani abu wanda aka yi masu wanda ba su yarda da shi na zaman su cikin ƙasar ba, suke jayayya a kai. 'Yan Niger Delta ai ba ɓarayi ba ne. 'Yan Niger Delta suna cewa an yi marginalization nasu, ana ɗiba arziki daga yankin su amma ba sa amfana, shi yasa suka ridi makamai. Wannan kuma lokacin Malam Umaru Musa aka da aka sasanta da su, aka yi ma'aikata don su, aka samo musu ayyukan yi, aka ɗauke su har ƙasashen waje, aka ba su training, aka ba su sana'o'i na hannu, aka koya musu wasu abubuwa, sun zauna lafiya. Amma babu duniya inda za ka yin sulhu da ɓarawo. Ni ban taɓa sanin inda an kai wata ƙasar da ta yi sulhu da ɓarawo ba. Kuma I stand to be corrected, in akwai wata ƙasa wadda aka ce ga waɗanga ɓarayi ne an yi sulhi da su kuma an yi nasara, to yana ƙalubalanta kowane ne, ko wani tsohon historian, ko wani psychologist, ko wani philosopher, ko wani wane ya to ce a'a, wata ƙasa ta duniya Ta taɓa sulhi da ɓarayin jihar ta ko da ɓarayin ƙasar ta, kuma ɓarayin sun ka zanna lafiya.
Idan muka dibi wannan ɓangare a matakin gwamnatin tarayya da jihohin da ake fama da irin waɗannan matsaloli, yanzu kusan sauyin ya zo kamar hannu ɗaya, kusan ba a cike baje tsarin da aka yi ba, an lulluɓe shi kan sha'anin tsaro, sai dai a ɗauki matakin da ya dace domin samun mafita.
Ai ba shi yiwa a bayyanar da matsalar tsaro ƙarara ga hili kowa ya santa, a to ta tashi da matsalar tsaro kenan. Ai shi sha'anin tsaro in dai ana yin shi, waɗanda abin ya shafa su suke yi. Kada ka mance irin wannan matsala ta tsaro tamu matsala ce da bature ke mai insurgency. Insurgency ta da ƙayan baya. Wato waɗansu mutane ne waɗanda kamar just they are just like a ghost. In suna nan yau su ne, in an jima sun yi disappearing. To don haka ba mayaƙi ba ne wanda aka ce ma conventional war. Waɗancan ne sun ja daga, mu mun ja daga. Don haka a taho a kabra, ba irin wannan yaƙi ba ne. Yaƙi ne na sunkuru. Yaƙi ne na ‘yantar da ƙayar baya, su yi wani abu nan take su ɓace. To kuma ka sani akwai waɗansu da ake ce ma informer. Waɗannan informer kullum cikin jama'a suke. Suke bayar da bayanai na sirri idan ana son a kai ma mutanen nan hari, kuma suna cikin jama'a. To waɗannan mutane masu zulwa jahani, masu huska biyu, ma dama kacce ka fitar da wani abu ƙarara bayyane, to ba yaƙin waɗancan mutane za ka yi ba. Don haka ba shi yiwa gwamnatin Dauda Lawal ta dawo ta rungume hannu ta bar kamar yadda Honorable Yahaya ke faɗa ana kashin jama'a, duk da haƙƙin kare rayuwa da dukiyar al'umma ga gwamnatin tarayya ya rataya, amma dai dole gwamnan jiha da gwamnatin jiha a sane take kuma ta damu akan yadda za a kare dukiya da lafiyar al'umma. Wannan shi yasa kaga an yi wa'ancan zuwa, an gana da National Security Advisor sabo na yanzu Nuhu Ribadu, an gana da Chief of Defense Staff na yanzu Major General Christopher Musa, an gana da Chief of Army Staff Major General Taoreed Lagbaja, an gana da dukkanin waɗannan. Sai da an ka zauna aka yi maganganu da su, kuma kowannen su babu wanda bai bayar da irin tashi gudunmawa, babu wanda bai nuna readiness da commitment don wannan ɓangare nashi na faɗa da jami'an tsaro ba. Shi shugaban jami'an sojoji na Najeriya ma gaba ɗaya, shi Taoreed Lagbaja, abin da ya ce yana ma jan hankalin gwamnoni na Najeriya na waɗanda ɓangare namu inda addawa ga matsala, don Allah su hita maganar sulhi da kowane irin ɓarawo. Babu yadda za a yi sulhi da ɓarawo ya ba su dama abin da suka buƙata su. Wannan kaga ya ma barrantar da maganar tunanin cewa gwamnatin Dauda da ta faɗi cewa ita babu ta babu ɓarawo, tsakaninta da ɓarawo kisa, ko dai ya bari ya dawo mutum. Akwai tsari in ma ka bari ka dawo mutum yadda za a cewa eh an yarda da kai ɗan ta'adda ne. Akwai tsare-tsare waɗanda jami'an tsaro sun san yadda aka yi a yi integrating ɗin wanda a ɗan ta'adda har ya dawo cikin al'umma, da waɗanda ya kasa ya za kai da su, iyalansu da komi. Haka ɗaya da mutum zai ɗaya rungumar bindiga shi ta shiga mutane shi da aka ce kaya mai.
Wasu na ganin cewa sun dawo da irin waɗannan tsokana ne da hare-hare domin ganin cewa a sake miƙo su domin a yi.
Mun ana da sane, gwamnati na da sane da cewa waɗannan abubuwa akwai abubuwa na a lot of intimidations da bature ka cewa intimidations. Akwai waɗannan 'yan mata da an kasa ko aka yi ta gwado su suna waɗannan maganganu cewa an kama su, an riƙe, an yi menene. A yana da alaƙa da cewa dole ne wai domin a matsa ma gwamnatin Dauda Lawal sai ta zo ta yi sulhi da ɓarawo. Ai watanni 6 baya an ka kama su. Shi tsohon gwamna mai murhun gawai ai ya san da shi har lokacin har cim da goshi ta yake dangane da inda ma duk an ka kai wani, an ka kai wani su ka tafiya suna sulhun an so shi. Ya an kai ya bari yana gwamna an ka ɗauki 'yan mata ƙarƙashin jiha ta ƙaramar hukumar Birnin Magaji har ya ƙara gwamnati ne ya ƙara ya tafiya ta bai amso su ba. Sai yanzu aka tahowa a haikar da su watanni 6 baya suna hannun barayi, a dawo a ce wai ga su an hito ana su. Jami'an tsaro na nan na aiki a kansu, kuma sadda za a diran mu mutanen nan a amso su da izinin Allah ta'ala, Allah zai ba da wannan dama, Allah zai ba da wannan nasara domin a tabbatar da cewa an ceto waɗannan mutane. Amma gwamnatin Dauda ba za ta taɓa zama, ba za ta yi scamming ko ta zama deterred dangane da wani matsin lamba na wani ɗan adawa ko wani ɗan ta'adda da cewa ba a taɓa sulhu da ɓarawo ba. Wannan sulhu da ɓarawo gaskiya magana babu ta, kuma ta wuce, kuma ba za a yi ba.
To wannan ɓangare ina jin kana canya awa 2 ciki, Malam Mustapha. Ina jin bari mu kai wurin shi honorable. Bisa ga waɗannan bayanai, yanzu dawar mai darajar gwamna ya gudanar da waɗansu taruka na musamman wanda sha'anin zama da sha'anin tsaro da taron majalisar zartaswa, akwai wani musamman gabatar da rahoto kan sha'anin matsalar ruwa da ya
Ko Shi mutum ne na mutane kuma shugaba don su kansu mutanen. Malam Mustapha ya faɗa maka cewa ya yi sanin ajandoji guda shida, kuma cikinsu akwai ruwa. Kuma ya yi alkawari cewa ko da kuɗin jikin shi sai ya magance matsalar ruwa a jihar Zamfara. Domin ya faɗa cewa kowa ya san a falalar shayar da ruwa a musulunci, ba ma a tsarin mulki ba, a musulunci, wanda an ce in ka gina rijiya mutane suna shan ruwa da ita, ta zama mai sadakatar jariya. Ya ce to bare gwamnatanci.
Wani wakafi ne mai zaman
Wani wakafi ne mai zaman kanshi. Don haka da shigowar shi, tun kamin ya shigo ya naɗa kwamiti na a zaƙulo matsalar ruwan Gusau, kuma kwamitin nan ya yi aiki ba dare ba rana har ya samo mishi solution. Bai yi kwana 7 akan karagar mulki ba sai da ya kai babu unguwar da ruwa ba su kaiwa cikin Gusau bayan watanni 4 da aka kwashe. Babban birnin jiha, ba ana magana wani ƙauye ne ke buƙatar gyaran tuƙa-tuƙa ba, babban birnin jiha wata 4 babu ruwa, ana bi da tankuna ana zuba mutane ruwa da tsada, ana sayan jarka naira 200, 300, 300, wanda kila da gwamnatin ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta ba da waɗannan ruwa kamar yadda yake nauyinta ne, da wannan naira 200, 300, 300 talakawan Gusau ce wani za su ƙara su yi a cikin abincinsu. To sai an ka ƙara masu wani nauyi bisa ga wanda suke ciki. Abu na farko, ba a yi musu aiki da dukiyarsu ba yadda ya kamata, ba a samu masu tsaro ba, kuma ba a basu duk da ruwan shangana aka gani kamar kwaman, kuma ba su samu ba. An koma ba harka yi, babu albashi wata 3, sannan ka koma kana sayan ruwa. To kaga iyakan matsatsi kenan, wanda wannan bawa na Allah yana shigowa da wannan abun ya karya, wanda yanzu saboda tsabar ƙarfin ruwa da aka samu, za ka je ka isko kwatami pipe pipe ɗin mu na cikin garin Gusau har fashewa suke saboda pressure ta pumping ɗin ruwa, which means wadatar su ta tabbata kenan. A bayan wannan kwamiti ya zo ya ƙaddamar muna da report ɗin shi kamar yadda ya bayar da kuma hanyoyin da za a bi a ƙara samun ingancin ruwa a babban birnin jiha. Mai daraja gwamna ya ƙara ma wannan kwamiti aiki cewa ba babban birnin jiha ba kawai, ya ƙara masu aikin cewa su zagaya ƙananan hukumomi 13 su nemo mai menene matsalar ruwan waɗannan ƙananan hukumomi domin su ma su ci gajiyar demokuraɗiyya, gajiyar zaɓen gamjin Gusau, gajiyar zaɓen shugaba adili, wanda duka maganganun da nake gaya maka magana ce akan kwana 50 da ba akwai wata 2 ba, wanda gwamnatin ta gabace mu shekarar ta 3 da wata 6 ba ta yi wanga aikin da wannan bawan Allah ya yi a cikin kwana 50 da ba, ƙasa ga wata 2. To kaga wannan abun a yaba ne, kuma ya dace ga su mabiya su ci gaba da rakko wannan shugaba da addu'a da fatan Allah ya mai jagora, ya ba shi cikakken lafiyar da zai ci gaba da gudanarwa domin su ci gaba da cin gajiyar wannan zaɓe nashi da sun kai.
So, honorable, bari in ɗora ka kan wata tambaya kafin in dawo shi ga babban mataimaki na musamman. Farkon soma jagoranci zuwa yanzu, daraja gwamna ya yi naɗe-naɗe har zuwa ga matakan mukamai.
Mai da bature yake cewa so impressive. Na sha magana a kawai watsa labarai
Saboda shi ya ce biya gaugawa.
Shi mutum ne da yana da nutsuwa kuma Baya son ya yi aiki ya dawo ciki ne. Bakin noma ne, in ka ja kuya, in ka kai ta gobe, in ka dawo nan za ka tsaya gaba ka yi. To ba ya son ya yi tsambari. Waƙa kalma kila Malam Suleiman baka santa ba, amma su waɗanda ka saurari na sun sa abin da Na karkara.
Mutanen mu na karkara.
Ka yi noma ka bai haƙi ka dawo kana koma tonon kuyar don ka kashe wanda ka bari ca. To shi bai tsambari. Don haka in ya fara sai ya kakkaɓe komi, don gobe in ya to wani wuri zai aza. In ka kalli na ɗaya ɗan da mai daraja gwamna ya yi, na ɗaya ɗan ya yi bisa cancanta, kuma duk wanda an ka ce gashi shi ya naɗa shi, in ka bi diddigi za ka isko a lalle ba alharma ta an kai ba, wannan naɗin ya cancanta bisa tun daga SSG har ƙasa wanda an ka naɗa. Domin yanzu abun misali, Mustapha Jafaru gashi nan, kowa ya san ma'aikacin ku ne, kuma kowa ya san inda an ka aza shi muhallin shi ne, wanda yanzu da ni an ka ɗauko an ka aza ga kujera ce da yanzu sai badan badan ba, kuma ya an ka rido shi an ka aza nan ya.
Ana jin sai Mustapha, injiniya Mustapha Rabi sai baka da wani ɓangare can ka fara yi.
Ka gane? To kaga saboda shi tun abin da zai yi yana aza abu ne a muhallin shi. Na sha faɗa cewa ba mutane suna ta ƙorafi ana cewa duk mukamai an ba su garin Gusau, an yi famsar kaza Gusau, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Na sha faɗan wannan cewa to amma in ka tahi ka bi ƙididdigan mutanen da an ka aza ga muhallan, za ka gano level ɗin aikin su da sun ka fara aiki level 01 zakuwa yanzu ya kai matakin su riƙe wa'annan kujeru da an ka ba su, ko alharma ce an kai musu. Za ka tarar ba alharma ce an kai musu ba, sun cancanta a ba su ne.
A taƙaice shi yana magana jiha ce da ci.
Maganar jiha ake magana, ba maganar gari ba. Domin kamar yadda ni magana da wata kawo watsa labarai cewa yanzu an ce famunan sakatare kaza mun ka aji Gusau domin kila sukar lamiri. To amma in ka ɗauki waɗannan famunan sakatarorin ka aza misali ga skeli, za ka haɗa su da waɗancan da aka gani suna wakiltar ƙananan hukumomi ga tsuwa a cikin aikin da kuma ƙwarewa. Kamar wannan haɗi za ka ga an ɗauko famunan sakatare an sa shi ga wuri wanda in ka kawo mai takarda ka ce shi rubuta ma gwamna memo in ana buƙatar wani abu ga wannan ma'aikata, ba ya iyawa, kuma wallahi famunan sakatare a suna ne. To don mi mu da muka zo da shirin Rescue Zamfara, ma'ana shirin ceto wannan jiha daga halin take ciki, sannan mu ɗauko 'yan koyo mu aza? Dole mu zaɓi ƙwararru. Don haka duk inda ka ga mai daraja gwamna ya yi appointment, in ka bi ya yi muƙami, in ka bi ƙididdigar wannan muƙamin ka ga wanda an kasa wurin, za ka faɗi cewa lallai wannan ɗin ya cancanta da an kai shi. Na ba wasu misalai cewa yanzu ni an ban dama in samu mace mai karatun a medicine. Akwai inda mai daraja gwamna ya son ya sata daga ƙananan hukumomi guda 10 wanda suka haɗa da Gumi, Bukkuyum, Anka, Mafara, Bakura, Maradun daga yankin mu.
Saboda haka akwai
A koma Ƙaura da na rasa na can yankin ma. Lokacin gama shirin a can yankin mun ka rasa, mun kai ta biɗa an ka rasa. Ni dawo nan mai da gani an ka ce to in koma can wajen Ƙaura in kuma biɗuwa. Na sake komawa yankin su Malam Musa ba Jaharu, ashe ba su isa ɗaya su karatu likitanci ba.
A mu 'yan kasuwa ne.
Ya kasuwa ne. So sai an ka rasa. Lokal gamman huɗu ɗin nan da suka haɗa da Birnin Magaji da Shinkafi da Zurmi da hatta ita kanta Ƙauren, mun ka rasa wannan ne wannan takarda. To yanzu duk mai daraja gwamnati na son ya kauce ma waɗancan ɗumumuwa ne na cewa an yi naɗa komi cikin Gusau, komi Gusau. To yanzu an gwada ni da takarda guda, na rasa local government 10. To sai a ce kuma ba a ɗaukar mai irin wannan takarda Gusau don ɗaya ka a ce an aje makamai Gusau. Malam Suleiman, ka gane abu?
Na'am. Na'am.
Don haka ana so a gwada wa mutane cewa cancanta ce da kuma ƙwarewa ga da gogewa ga aikin, shi yasa aka zaƙulo waɗanda suka dace don a ba su. So kaga mai daraja gwamna yana aiki ne akan cancanta, kada ya zama abun zargi. Kamar yadda Alƙur'ani ya karanta da mu, ya ce Ya ayyuhal ladina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. So idan shugaba ya yi wani hukunci, kai mabiyi, in dai musulmi kake na Allah adili, ba ka da hujjar kalubalanta wannan hukunci na shugaba, domin yana cikin surukin Allah, kuma ya ɗiba cikin basira ta ya ba wannan shugaba ɗin ko amma adili ba irin mutum da gani ba. Saboda shi kwana awa 18 zai kai aikin awa 6, ba irin mutum da gani ba. Ka ce to ai mutum da shi ma shugaba ne, ba irin da gani ba. Shugaba adili.
Mai marhuga.
Ina magana shugaba adili, domin shi wannan mutum da ya taho, ya taho ne da zimmar yin aiki da gyara, kuma an tabbatar da adalci ne. Shi yasa za ka ga mata da maza waɗancan suna ba da kuɗi ana amsa, suna ba da taliya ana amsa, suna ba da atamfa ana ansa, amma wurin jagora sai haka tsohuwa ta ce a sa manga Dauda. So saboda mutane suna kallon wannan mutum shi zai musu adalci. To kuma alhamdulillah ya yarda da cewa wannan nauyi da sun ka azama sai ya ɗauke shi. To kuma ya koma yana ganin wani suwa da wani wani abokan aikin waɗanda za su riƙa ne wannan, kuma ya fara yi, kuma yan adawa sun fara tsegumi. In ina iya tuna, Malam Suleiman, mu matsayinmu na yan adawa ba mu taɓa mamaki ko magana ko ƙalubalantar Matawalle da ya aje SA 30, special advisor 30 cikin garin Gusau, ya aje kwamishina bakwai duk cikin garin Gusau, ba mu taɓa magana ba. Amma sai shi yanzu da ya ɗauko permanent secretaries guda bakwai, wanda ya fara aiki daga level 01 zuwa 16, ƙwararre, ba shi da ɗan kasuwa kuma ya kwaso 'yan kasuwa ba waɗanda za su riƙa mai kasuwancin ba. Don haka ga ta wannan ɓangaren lazim ne mutumin Zamfara yawa Allah godiya, kuma ya jinjina ma wannan shugaba a matsayi ne wanda ya zauna ya kawo ƙwaƙwalwa ta da basira ta da tunani ne domin ya baje su ga jihar Zamfara, domin ya ceto daga matsalolin da aka fuskanta. Kakamanci Malam Musa. Malam
Masu sauraron mu, kai tsaye akan ce daga bakin mu ita wannan tasha ta Gold City FM tare da mai girma mai ba da shawara ta musamman ga mai daraja gwamna akan harkokin
A mukamai da naɗe-naɗen gwamnati akan cancanta. Kazalika akwai ɓangare na biyu wanda yake da matuƙar muhimmanci ga tafiyar Gwamna Dauda Lawal Dare, ita ce ta ɓangaren tattalin arziki da inganta ainihin rayuwar jama'a a ɓangaren samar musu da sana'o'i na yi da kuma ƙarfafa su. Ya ɗibge tunaninsu, ba su iya gane jiya da yau, shi kasa suna waɗannan maganganu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam, wa ke kan layi?
Suleiman Lawal Kuso, barka da warhaka kuma barka da maraice.
Barka da wannan lokaci.
Ina yi wa manyan bakin ka barka da zuwa.
Bayan baki ya haɗa kai ko baka ciki?
Ni ko an cikin kundu.
To, mai magana?
Rabi'u Tukur gidan Sambo Gusau.
To, Rabi'u Tunkuru, ka ji bayanin shugabanninmu daga shi mai ba da shawara ta musamman da kuma babban mataimaki.
Ai waɗannan bayan Allah dukkanin bayanan da suka yi babu ba a biya a ciki, wannan bayani haka take.
No.
Sai dai ni ina ƙara ba da shawara, domin duk lokacin da na samu kaina aka buga waya nikan ba da al'umma shawara cewa shi dai gwamna abin da yake fata addu'a.
No.
Wannan ita ce karo ta farko, addu'a, a ci gaba da yi mashi addu'a na musamman na ganin cewa Allah ya ba shi nasara akan mulkin shi. Na biyu kuma mu kuma a matsayin mu na talakawa mu zama masu biyayya ga gwamnati.
No.
Daraja ce 100%.
No. Alhamdulillah.
Don haka muna kira ga duk wanda ya samu hali cikin wannan gwamnati da ya taimaka domin a samu ci gaban jihar Zamfara.
No.
Don jihar Zamfara ita ce a gaban mu ba kanmu ba.
No.
Kamar yadda mama Anas ta ce, a taimaka ma al'umma domin su samu ci gaba. Domin tattalin arziki na jihar Zamfara ya karya gabaki ɗayansa.
Mm.
Don haka muke kira ga mai daraja gwamnati ya taimaka ma talakawa.
No.
Kuma muna sun tafa da Jafaru Kaura fatan alheri.
To, madalla. Suna godiya ƙwarai da gaske, muna godiya mu ma a madadin su. To, 080.
Allah musamman alhamdulillah.
Yana fatan dai kuna nan kuna addu'o'i na samun ci gaba a jihar mu ta Zamfara.
Allah ya kware kware, muna nan muna addu'o'i, Ubangiji Allah ya ba mu dawwammamen zaman lafiya.
Amin amin. Ka ji bayanin manyan bakin mu, wace gudunmawa kake da ita?
Wallahi na ji magana, na ji jawabin manyan baki, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
To wallahi mu Zamfara mun yi dacen gwamna mai ilimi mai tunani.
Na'am.
Saboda za a ga duk abin da an kai, duka makamin da ya yi. Za a gane su wallahi cikin ilimin ya kai su ba ala jahilan ba.
Na'am.
Saboda za a ga an ɗauki ƙwarai an aza ta gurbin da ya dace.
Na'am.
Wallahi muna godiya da irin wanga.
Na'am.
Sannan mai girma Yaya Abdulaziz, Yaya Abubakar Yari, muna godiya, muna jin ayyukan da aka yi na alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah.
Kuma mun san za a ba da shawarwari na ƙwarai waɗanda za su kai Zamfara da ci gaba ba ci baya ba.
Na'am.
Insha Allah, insha Allah.
Muna godiya da irin waɗanda, sai dai muna roƙo wa gwamnati.
Na'am.
Ba Allah a matsayin mu na matasa a yi kai mana da hanyoyi na santoci waɗanda za mu sa mu ƙara mu ci gaba, saboda idan kai la'akari matasa suke ƙarshen bayan kowace al'umma.
Na'am.
Da fatan muna tunanin mai girma gwamnatin da mun san mutum ne mai ilimi mai tunani.
Na'am.
Kuma zai yi dibo da wanga, muna roƙon Allah ya ƙara taimako ne, Allah ya mai buɗi, Allah ya kare shi da shirin mashiranta.
Amin ya Allah.
Allah ya kare shi da shirin mashiranta, muna mai wannan fata.
Amin ya Allah.
Ubangiji Allah ya sa ya gama shekara ta huɗu.
Na'am, wa ke kan layi? Awal, to ina fatar kana biye da manyan baƙinmu. Na'am. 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 Na'am, to muna godiya, ina fatar in ka bi shirin insha Allah za ka ji bayanan manyan baƙinmu kafin ruhewa. Amma dai muna godiya kusan da kasancewa tare da mu. Ce daga gama giwa kusan ka kamo mu kai. Amin ya Allah, amin, muna godiya ƙwarai. Dama addu'a da shi mai daraja gwamna kaso.
Haka.
Da izinin Allah, da yardar Allah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Wa ke kan layi?
Ala Suleiman Lawali, barka da aiki.
Barka da wannan lokaci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, muna jin ka.
Ala Suleiman Lawali, barka da aiki.
Barka da wannan lokaci, wa ke kan layi?
Sunana Abdurrahman Lawal Gwangwadawa, sarkin makahin Kagara.
A'a, sarkin makahi, ina fatar kana biye da mu kuma ka ji bayanin manyan bakin mu.
Ina biye da ku kuma na ji abin da manyan baki suka tattauna a kai.
Na'am, to wani sako kake da shi?
Da farko ina ma manyan baki barka da zuwa, musamman mai gida Alhaji Yahaya Abubakar Yari.
Na'am.
Ina musu barka da zuwa.
Masha Allah.
Sannan kamar yadda shi Imran Suleiman Maro ya faɗi.
Na'am.
Muna ma Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya zaɓo mana mai girma ya gamjin Gusau Alhaji Dr. Dauda Lawal Dare a matsayin gwamnan jihar Zamfara.
Na'am.
Alhamdulillah.
A daidai wannan lokaci jihar Zamfara tana buƙatar gwamna irin Dauda Lawal Dare.
Na'am.
Mutum wanda adda nasibi, mutum wanda adda hangen nesa, sannan mutum wanda adda kula da haƙƙin talaka.
Na'am.
Sannan abin da gaba muna mishi fata alheri, duk abin da bai iya a cikin wannan gwamnati da Allah ya bashi, Ubangiji Allah ya iya mishi.
Amin ya Rabb.
Duk wani ƙalubale da mai girma gwamna bai san da shi ba da kuma wanda ya san da shi, muna addu'a Ubangiji Allah shi isa mashi da shi kamin ya kawo gare shi.
Amin ya Rabb.
Sannan a madadin sarkin maka, a madadin masarautar makahin Kagara gaba ɗaya.
Su zo su kwashe kayan su. Sun yi feli, su zo su kwashe kayan su.
Musamman akan harkokin siyasa ne mai daraja gwamna Dauda Lawal. Ina jin bari mu yi maka tambaya ta ƙarshe dangane da tsare-tsaren ayyukan ofishinka, musamman da ka so mai a daidai wannan lokaci domin ganin cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu.
Gaskiya ne.
Na'am.
To, alhamdulillah, yau sati na biyu da kama aiki a ofis ɗina, na samu nasarori masu yawan gasken gaske, domin da ƙila layin nan buɗe yake, In ka ga 'yan jam'iyyar da za su kira, musamman akan wannan maudu'i da ka buɗe, cewa suna godiya kuma suna addu'a ga mai daraja gwamna akan ɗauko ni da ya yi ya aza akan wannan jagoranci.
Tun ɗazu.
Kamar yadda ɗan uwana yanzu sarkin makafi ya ce da kuma Maru, cewa ana aza ƙwarya a gurbinta.
Mama Anas.
Ita wannan harka ta siyasa, dole duk yadda aka so a yi ta, idan ba a ɗauko wanda ya faro ta daga grassroots ba, to za a samu matsala.
Gaskiya.
To kuma sai la'akari da ni faro da kansila, don haka yana son ya samu tun daga 10, tun daga bindi haka ya samu ya gane menene matsalolin siyasa ta. Kuma wannan abin ne mun ka faro. Shi yasa lokacin da shiga ta ofis da farko, sai na fara zama da a state working committee, ma'ana dattawan ita kanta jam'iyya din, masu wuƙa da nama ko masu zartawa a cikin jam'iyyar PDP. Bayan na meeting da su, sai na koma ga state exco, su ma shugabannin takacokam na jiha, wanda adadinsu ya kai su 53. Daga nan kuma aka haɗo da ciyamomin ƙananan hukumomi, domin in baka ɗauko daga tushe ba, ba za ka gane matsalar ba. To kuma tsakani da Allah, yin wannan tarurrukan sai ya ba mu wani impression, Malam Musu ba, kamar duk da Bahaushe nake ne.
Da ke ba gaskiyar magana.
Ƙwarin gwiwa cewa lalle waɗanda shirarruwan su kaɗai za a yi domin a kwantar da hankalin ɗan jam'iyya ya gane cewa to saƙo ne zai kai ga mai daraja gwamna. Domin idan baka kiran ɗan jam'iyya kana faɗa ne abin da gwamnati take ciki da abin da shugaba ne yake ciki da shirin da shugaban ka yi a kai ne, to lalle in yi mai nisa, to kafin a taro shi akwai matsala.
Bahaushe na cewa yan baki na haɗuwa, rayuwa ba ta
Rayuwa ba ta ɓaci. Yawa Malam Musu ba. Don haka wannan abun shine muke yi, muna jawo wa 'yan siyasa kusa ga mai daraja gwamna, muna jin abin da suka so, muna tattara bayanansu, kuma muna aika mai shi kuma ya duba. Domin lokacin da yake ƙoƙarin waɗanda shirarwa da muka tattauno baya, misali, baya da lokacin tsayawa kuma ya kira ɗan siyasa kuma ya faɗa mai abin da ya kaso. To amma sai ya bi wakilci cewa a sauraro mai, sannan kuma a zo a bashi labari. A lokaci guda sai ya kashe tsuntsu biyu da dutse ɗaya. Yana Abuja yana neman muna hanyoyin arziki da matakan tsaro, mu kuma muna nan muna saurara mai matsalolin siyasa ta yi da kuma yadda za mu bi in akwai wata Wajen gyaranta, in akwai dan zanen da yake ce mu sai allura mu da zare mu ɗinki Wanda muka yi ɗinkewa, wanda kuma sai an yi dashi sai mu ta sama gwamnati shi mutum don sai ka dasa, don sai an bi wani kyalle.
wajen gyaranta. Yawa a ɗinke. A yi birgimar tela.
A birgimar tela. Don haka birgimar tela sai kai. So waɗannan abubuwan su ne abubuwan da muke yi, ba ni ba, ba Malam Mustapha Jafar ba, ba sauran abokan aikin mu ba, irin su Shatima Rijiya da sauransu dai. Duk ayyukan da aka samu kenan, iyakanmu mu saurari abun sai mu kai, wanda kuma muka yi ɗinkewa at our own level sai mu yi umarni da abin da basirar da Allah ya ba mu sai mu ɗinki, wanda kuma sai ta kai gare sai mu ce to ranka ɗin nan kan ba mu da kyallen dashi sai kai. So wannan shirar abun da muke yi, gaskiyar magana, kuma mun ɗauko sahun da su 'yan siyasa suna godewa kuma suna yabawa kuma suna nan suna addu'o'i, kamar yadda kan ji Malam Anas ya yi magana yanzu, da kuma godiya ga mai daraja gwamna akan aza komai bisa muhalli ne. So a taƙaice dai mun samu gagarumin nasara ƙwarai da gaske na jin ƙorafe-ƙorafe 'ya'yan jam'iyyar mu na PDP da kuma ba su hankuri, sannan da jin daɗin su cewa an rubuta musu salin, to amma yanzu an fara magana da su. To kaga alhamdulillah, yanzu sun tabbatar ba shiru an kai musu ba, kuma mai daraja gwamna yana nan tare da su, kuma ana isar da sakonninsu, kuma da izinin Allah lokacin da zai responda akan sakonnin za su tabbatar da cewa shiga tsakanin da mun yi tsakanin su da gwamnati ya yi amfani.
Alhamdulillah. To bari mu yi bankwana da shi mai masaukinmu a fadar gwamnati.
To alhamdulillahi, ina ma Allah godiya bisa ga yadda mutane suka amsa waɗannan kiraye-kiraye, suka bugo waya, suka gwada gamsuwa da jin daɗinsu dangane da takon tafiyar gwamnatin Dr. Dauda Lawal. Kusan abu da muke ba da tabbaci a nan shine kusan kowa bugu magana.